الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم، واصبروا إن الله مع الصابرين، واكثروا من الصلاة على خير الخلق أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها يا مسلمي ترابا، يا مسلمي ولاية ترابا، اتقوا الله تعالى ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. يا مسلمي ولاية زنفرة، اتقوا الله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. يا مسلمي نيجيريا على مستوى الدولة، اتقوا الله تبارك وتعالى ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم، واصبروا إن الله مع الصابرين. أمامكم معركة عادلة مناسبة في جوها ومناخها لإنقاذ أمتكم من الهلاك في دينهم ودنياهم. قال الله عز وجل سبحانه وتعالى جل جلاله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون، وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. وقال الله تبارك وتعالى: ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه، إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. وقال تبارك وتعالى: إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور رحيم. اللهم وفقنا لما يحب ويرضى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل كلمة المسلم كلمة واحدة. Bayan haka ‘yan uwa, wannan huɗuba tamu ta yau ta sahiyar Jum'ar 3 ga watan Zulqa'ada 1443, 3 ga watan 6, 2022, tana kiran mu zuwa ga haɗin kai duk inda muke, al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah yana cewa: "Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum." Kada ku yi jayayya. Da kun yi jayayya nan take za ku yi rauni. Wa tadhhaba rihukum, ƙarfinku zai tafi, nasararku za ta tafi, jihadinku zai tafi, yaƙinku zai karye, daularku za ta karye. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya musulman Taraba, musulman jihar Taraba kenan, ittaqullaha wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Ku ji tsoron Allah. Kada ku yi saɓani da junanku.
Idan kuka yi saɓani, ƙarfinku zai tafi, ya zama taronku ba zai amfana muku komai ba. Ya musulman jihar Zamfara, ku ji tsoron Allah. Kada ku yarda ku yi jayayya. Idan kuka yi jayayya, za ku yi rauni. Idan kuka yi rauni, ƙarfin da kuke da shi zai tafi. Ya ku musulman Najeriya baki ɗaya, akan matakin daula gaba ɗaya, matakin ƙasa, ku ji tsoron Allah. Kada ku yi jayayya a tsakaninku. Idan kuka yi jayayya, nan take za ku yi rauni, kuma ƙarfinku zai zama tarihi. Na keɓance waɗannan jihohi ne da kira: jiha ɓangaren jihar Taraba, jiha ɓangaren jihar Zamfara, jiha ɓangaren mataki na ƙasa, duka ina nuhin 'yan siyasa. Wani ya taɓa cewa kullum huɗuba shi ta siyasa ce, ce kullum huɗuba ta siyasa, sai ya yi tsaki. Miskini. Allahu akbar. Mu huɗuba duk ta siyasa ce gaba ɗaya, kuma Allah ya karɓa muna. Idan Allah ya karɓa mana huɗuban mu, kai kanka za ka kwanta gidanka kai bacci yadda kake so da yarda Allah, ka yi ƙiyamul laili yadda kake so da yarda Allah, ka karanta Qur'ani yadda kake so da yarda Allah, ka je aikin haji cikin sauƙi idan Allah ya karɓa mana huɗuban mu da muke kan siyasa. Haka ne ko ba haka ba? Za ka samu zaman lahiya, za ka sa kuɗi a cikin buhu, ka yi tafiya da shi daga nan zuwa Lagos, daga nan zuwa Sokoto, daga nan zuwa Borno, ba wanda zai taɓa ka. In mota ka ta mutu a cikin daji, za a taya ka a tura ma. Idan an tura ma, ka buɗe but, ka zaro kuɗi ka baya, ka ruhe wasu ka wuce, ba mai ce ma ƙala. Idan Allah ya karɓa huɗuba da muke akan siyasa. Mutane ba su san harkar siyasa ba ce, shi a dalili. Allahu akbar. Ya ku musulman Taraba, ya ku musulman jihar Zamfara, ya ku 'yan siyasar Najeriya baki ɗaya, akwai babban aiki, akwai gumurzu a gabanku, kuma gumurzu a lokacin da ya dace, a cikin daidai yanayinsa. Amma gumurzu saboda mi? Don ku tsamar, ku kuɓutar da al'ummarku da izinin Allah daga halaka. Ku kuɓutar da al'ummarku daga halaka a addininsu. Ku kuɓutar da al'ummarku daga halaka a kan duniyarsu. Amma da zaran aka ce an waye gari al'umma ta rikice, sai jayayya suke yi, ba su da manufa ƙwaya ɗaya, ba a samu hankuri ba, babu inda za a je, ko sun fi kowa yawa wallahi. Amma komai suke ‘yan kaɗan, idan sun zama masu haɗin kai ne, to ko da a kan ƙarya suke, to Allah na ba su itidiraji, yana ba su biyan ba, yana ba su bashi, yana ba su itidiraji. Zai lamunce musu samun nasara, ko da ‘yan kaɗan ne, ko da ba akan gaskiya suke ba. Kamar yadda aka samu arnan Taraba a ƙarƙashin janar guda na sojoji, kuma tsohon janar, suka haɗa kai, ga su ‘yan kaɗan, daga shi sai ƙabilarsa, sai masu addininsa. Daga shi sai ƙabilarsa, sai masu addininsa, su ne kawai, kuma ‘yan kaɗan da yake sun samu haɗin kai, sun bi umarnin shugabansu, sun mamaye jiha wadda al'umma take, idan aka ware Kiristoci da ainihin Maguzawa gaba ɗaya, ba su wuce kashi 30 ko 35 ba. Ba su wuce kashi 30 ko 35 ba, ko ma 25. Amma su suke da nasara saboda sun haɗa kai. To muna kiran ku musulman Taraba da na jihar Zamfara da na ƙasa baki ɗaya, domin a yau ana kusan jajibirin, in ba na manta ba, ana jajibirin zaɓen fidda gwani wanda zai yi takarar shugaban ƙasa na Najeriya. Ana jajibiri. To a haɗa kai. Ku sani, musulman Taraba, ƙwanku da kwalkwatarku, mazanku da matanku, yaranku da manyanku, malamanku da ainihin almajiranku, 'yan kasuwa da 'yan siyasa, Kowa ya tabbatar da ya mallaki katin zaɓe, kuma sannan ku saurari shugabanninku, domin a gabanku akwai gumurzu a wannan shekara na me? Na ku samu ku ƙwato haƙƙinku daga ainihin azzalumai, wani janaral wanda ya fita daga ƙa'ida ta soja. Dan abin mamaki ne jama'a, a ce janar na sojoji, tsohon janar wanda Najeriya ta wa hidima, dukkan jami'an gwamnati duka babu wani jami'i wanda gwamnatin tarayya take wa hidima kuma take kula shi irin jami'in tsaro. Sannan kuma cikin jami'an tsaron babu kamar soja. Sannan a cikin sojojin babu wanda ya kai kuma general. Ya yi aiki, ya gama lami lahiya cikin mutunci, an karrama shi, ya gama aikinsa, ya yi ritaya. Ga ƙa'ida ta soja general, soja dai an koyar da shi ladabi, an koyar da shi biyayya, an koyar da shi adalci, an koyar da shi riko da gaskiya da yin fatali da mara gaskiya ko da mahaifin shi ne. Wannan shine soja. Ko da mahaifinsa ko mahaifiyarsa ko ɗansa, in dai soja ne, in dai bai da gaskiya, to ba shi babu shi. Amma wannan tsohon soja ya yi abin kunya, kuma sa'an nan ya haifa ma tsofaffin sojoji na ƙasa abin kunya. Su ma yanzu za mu fara ɗari-ɗari da su. Mu fararen hula za mu fara ɗari-ɗari, don ba haka muka san tarbiyya ta soja take ba. Ka ware kai kaɗai, ka tsokano abin da zai iya zama fitina ga jiharka, saboda shi rashin adalci shi ke jawo fitina ga al'umma. Jama'a, in dai mutum na son ya samu rikici ga al'umma, to ya gwada rashin adalci ko da a cikin gidansa ne. Gwada ka gani don kai karatu. Samu yaranka ka gwada musu rashin adalci, ka ga za su yamutse. Samu ma'aikatanka, ballantana a ce jiha da suke da ƙabilu daban-daban, suke da addinai daban-daban, ka ware ka hana kowa. Wannan janar tir da shi. Kada Allah ya maimaita mana irin wannan janarora. Janaral ɗin da bai ƙaunar zaman lahiya ga ƙasarsa, ka hana mutane ɗaket. Da haka musulman Taraba, kuna da ainihin aiki a gabanku, kuna da gumurzu a gabanku, ku haɗa kai ku samu ku ƙwato ‘yancinku. Ga siyasa ta zo, dama ba ku da makamai, mun san ba ku da komai, ba ku da makamai, amma su waɗancan ba mu sani ba ko suna da su. Ai wata rana ma shi tsohon janar ɗin ba ya ce a hito a yaƙi ba, ya ce mutane su hito su kare kansu su yaƙi, ai ya faɗa. Ya shirya kenan ko? Najeriya mu ta ba shi rijiyo mai, ta ba shi komai, ya yi arziki. Don haka yanzu ya fita daga cikin hayyacin soja, ladabi na soja ya fita. Yanzu shi so yake ya zama cikakken ɗan ta'adda mai tada tashin hankali. Dan billahi la ilaha illa huwa, babu inda rashin adalci zai tabbata face sai an samu rashin arziki. Ku tuna ya ƴan uwa, dukkan ku gaba ɗaya, ku je ku karanta tarihin gwamnatota da suka ruguje tun daga gwamnatin Umawiyya bayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Gwamnatin Umawiyya, ku je ku nemo tarihin rugujewarta, rashin adalci ne daga ƙarshe. Abbasiyya ta kama, ku je ku nemo tarihin rugujewar daular Abbasiyya, rashin adalci ne. Usmaniyya, Turkiyya ta fara, ku je ku tambayo dalilin rugujewarta, rashin adalci ne. Daulatul Murabidin, rugujewarta rashin adalci ne. Kai hatta daular Usman dan Fodiyo sai da aka samu rashin adalci, sai Allah ya kawo Turawa. Saboda haka rashin adalci baya barin zaman lafiya jama'a, kuma bai barin gwamnati ta nare, baya bari. Allah tabaraka ta'ala ya ce, ya kun kai imani, idza laqitum fi'atan fasbutu. Idan kuka haɗu da wasu da kuke karawa da su, kuke gumurzu, kuna neman haƙƙinku, to ku dage, ba gudu ba ja da baya. Allah ka haɗa kan al'ummar musulmin jihar Taraba.
Muna neman ai muna addu'a a Taraba, ai muna addu'a a Zamfara, ai muna addu'a a Najeriya baki ɗaya. Mu wa kanmu addu'a dai. Ai duk inda aka taɓa musulmi an taɓa ka duk inda kake. Mu wa kanmu addu'a kawai. Sannan mu yi zikirin Allah. Allah ce wazkurullaha kasiran, ku yi zikirin Allah da yawa. Da haka bi ta salati ga Annabi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, muna roƙon ka haɗa kan al'ummar jihar Taraba da na Zamfara da na ƙasa baki ɗaya. Allah ya ce lalle za ku samu cin nasara. Allah ya ce ku yi wa Allah da'a, ku yi wa wannan manzon Allah da'a. Wala tanaza'u, kada ku yi jayayya, fatafshalu, za ku rushe, za ku yi rauni, wa tadhhabu rihukum, ƙarfin ku zai tafi. Wasbiru, ku yi hankuri, ‘yan Taraba, ‘yan Zamfara, Najeriya baki ɗaya. Inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Duk wanda yake son Allah ya kasance tare da shi, to don girman Allah, Taraba yake, Zamfara yake, Kaduna yake, a matakin national ne, don Allah ya ɗauki siffar haƙuri da haɗin kai ga jagororin musulmai. Idan dai za a samu saƙon shine saƙon zuwa Taraba, zuwa Zamfara, zuwa ƙasa baki ɗaya. Idan dai za a samu saɓani na sojojin Annabi Muhammadu, kuma manzon Allah yana tsaye, ba ba ya tsaye ba, yana ciki, wannan saɓani ya zo ya tasiri har ya shafi fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a kashe mashi mutane 70 a gabansa, a kashe shugaban tsaron gaba ɗaya amminsa Hamza bin Abdul Muttalib, sa'an nan a kashe Mus'ab bin Umairi wanda shine ambassador na farko a ainihin duniyar musulunci gaba ɗaya a Madina. To in dai wannan zai faru, to me za ka ce ga ainihin musulman Taraba idan suka samu saɓani a tsakaninsu? Me za ka ce? Saɓanin ya natijar ya kamata ta tsaya kamar da abin da manzon Allah ya samu na matsala, ko ya kamata wuce? Ya kamata ta wuce ai ko? Tunda shi annabi yana zane ne, yana cikin sojoji, amma aka samu matsala. To in dai manzon Allah zai samu matsala a sakamakon saɓani, to mu ya kamata mu samu matsala ta wuce wannan ai, a matsayin mu da muke ɗauke da laifuka iri-iri. In manzon Allah zai samu matsala a wajen saɓani, me za ka ce ga saɓanin mutanen Zamfara? In manzon Allah zai samu saɓani a wajen, zai samu matsala a wajen saɓanin da ya samu a tsakanin sahabbai, har aka waye gari aka karya mashi haƙori, aka soke shi da mashi, jininsa sai da ya tsiyaye gaba ɗaya a wurin. To me za ka ce ga saɓanin al'ummar musulmin Najeriya baki ɗaya? To abin da muke kira shine, muna ƙara kira na farko ga wannan general, shi ya san kansa, ya koma a ƙa'idarsa ta soja da aka san soja da shi na tawadu'u da ƙanƙan da kai da son zaman lahiya. Shi an gina shi ne, an kashe mashi kuɗin ƙasa ne don ya samar da zaman lahiya. To kada ya ƙwaƙwalo bala'i a ƙasarsa, a jiharsa, don ba yadda za a yi ka dinga zaluntar mutane kuma mutane su ƙyale ka. Kai wallahi ko dabba ka zalunta yau da kullum sai ta mai da martani. Haka ne ko ba haka ba jama'a? Sannan muna kira ga musulmin Taraba, ku sani musulmin Taraba, wannan tsohon janar ya ƙwace fatin PDP, ya ƙwace fatin APC, shi shi kaɗai duk ya game. Yanzu ku jira umarnin shugabanninku, sannan ku ba shugabanninku biyayya, abin da duk suka ce ku yi, ku yi. Idan kuka yi haka, in Allah ya yarda, za ku samu haske, kuma za a samu cikakken zaman lahiya da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki a jihar Taraba. Muna kira a gare ku, ku daure. Allah ya gaya muku ba za ku taɓa samun nasara ba sai kun haɗa kai kuma sai kun yi hankuri. Haka muke kira ga ainihin musulman jihar Zamfara. Jihar Zamfara muna cikin bala'i har yanzu. Musulman kuma rashin haɗin kan shugabanni shine matsala. Yanzu Allah ya sa an fara samun haɗin kan shugabanni. Muna kira ga duk wani musulmi da yake Zamfara ne ya taimaka bala'in wutar Zamfara ta mutu. In bala'in wutar Zamfara ta mutu, ko ina za a samu lafawa al'amura, ko ina. Domin mu ne headquarter barayi. Wannan magana ba ta da daɗi, amma haka take ai. Muna kira ga 'yan siyasa na ƙasa da suke ƙoƙarin jajibirin zaɓen fidda gwani, ku yi ƙoƙari ku yi adalci. Sa'an nan kar ku yadda ku raba kawunanku. Ku yi ƙoƙari ku yi adalci, kar ku raba kawunan.
Ku yi adalci, kar ku raba kawunanku. Musulman Yarabawa, ku yi adalci. Ku zaɓa wanda yake mutumin kirki ne, wanda zai iya. Kar ku kawo mana mutumin da ba zai iya ba. Kar ku kawo mana mutumin da ba zai iya ba. Musulman Arewa, ku yi adalci. Ku kawo mana mutumin kirki wanda zai iya, ba wanda ba zai iya ba. Mu yanzu gaskiya jama'a, mun gaji da jagorancin tsoho tukub. Kai, ko kuna son jagorancin tsoho tukub? Tsakanin Allah, wallahi mun gaji. Mutum jikin shi na rawa haka. Haba jama'a. Ina shi ina rigimar Najeriya? Zai je kwanta ya ta baccin shi kawai, mutane kawai su dinga cin dukiya suna shiririta. Ku yi adalci, ku yi ƙoƙari ku haɗa kai. Kuna da aiki a gabanku a Najeriya nan na tsamo al'umma ku daga halaka a addinance da kuma halaka a duniyance. Ku yi adalci. Muna ƙara kira ga al'umma duniya baki ɗaya da ainihin mu 'yan Najeriya, don Allah mu tama al'ummar musulmin Taraba addu'a. Allah ya natsar da su, ya ba su kwanciyar hankali, ya ba su iya fahimta, ya ba su ikon biyayya ga jagororinsu na musulmi. Jagororinku na musulmi suna nan suna jira, ko da wannan shugaban da aka hana takardar takara a tsarin mulkin Najeriya, in muka yi to muka ce ya zama independent ba ƙarƙashin kowane irin fati ba, dole a ba mu. Ba magana ya hito ƙaramin fati ba, ya ma zanna independent. Yana dama a ƙa'idar demokuraɗiyya, ba demokuraɗiyya ce muke ba? Ba a fati ba za a yi ɗan takara independent ba? Eh, ana yi ko? To, ku yi alƙawali musulman Taraba, da wannan ɗan takara naku zai fito a matsayin independent ba fati ko ɗaya, za ku jefa mashi ƙuri'a. Amma sai in kuna da ƙuri'a a hannu ko? In ba ku da ita ba. Ku kuma INEC da shugaban ƙasa, ku ji tsoron Allah, ku yi zulumin radda Allah zai tashe ku bayan an sa ku kabari. In kuka kuskura aka zaɓi mutumin kirki, aka zaɓi musulmi kuka danne, kamar yadda aka zaɓi musulma kuka danne. Ai, an zaɓi musulma a lokacin, kuma ta ci zaɓe 90 bisa 100, ko 99 ma bisa 100. Aka ce aka danne, aka rushe saboda umarnin wani janar da wani janar. Wallahi janarori, ku yi hattara, kar ku ɓata mana janarori ƴaƴanmu suke tasowa nan gaba. Ya kasance da an ce mutum janar ne sai mu je gabanmu ya faɗi. Ya kamata janar ya zama mai adalci, wanda idan ka gashi kana jin kamar ka rungumi babanka, kamar babanka ne, saboda janar ne. Bi ma'ana, ta yaya zama janar? Ta hanyar kawo zaman lafiya ba, ta hanyar ƙoƙarin kawo zaman lafiya. Allah Ubangiji ya taimake mu. A yi adalci, a yi adalci, a yi adalci. Adalci shi yake kawo zaman lafiya ga ƙasa. Duk wanda ya gaya maka akwai wata hanya da take kawo zaman lafiya ba adalci ba, ku ce na ce ƙarya yake, kowa a duniya. Saboda mu Ƙur'ani ya gaya muna, hadisin Annabi Muhammadu ya gaya muna, adalci shine yake riƙe da sammai da ƙasai. Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ka kwantar da hankalin musulman jihar Zamfara, kuma da musulman jihar Taraba, da musulman Najeriya baki ɗaya. Kuma Allah ka dawo da mu akan hayyacinmu, ka ainihin nuna muna abin da ainihin ya fi alkhairi. Innaka jawadun karim qadiru alai. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabiyyi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma saqal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma saqal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma saqal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna. Ya Allah, muna roƙonka ka zaɓa mana mafi alkhairi a jihar Taraba. Allah, ka zaɓa mana mafi alkhairi a jihohinmu na arewa baki ɗaya. Allah, ka zaɓa mana mafi alkhairi a ainihin matakin wato national. Allah, kada ka kunyata mu. Allah subhanahu wa ta'ala, ka kawo mana abin zai zama mana arziki duniyarmu da lahirarmu. Innaka waliyu zalika wal qadiru alayhi. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.